Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uwa, mun ƙara dawowa dangane da wannan karatu da muke yi dangane da abin da ya shafi burzai. Shi wannan biriji da muke yin shi a cikin 12 shine na takwas. Dama mun ba ku labari a baya, gida ne na mutuwa, kuma gida ne na wasu abubuwa da suke faruwa a rayuwa da ɗan adam, gida ne na ƙarewar rai, gida ne na abin da zai tashi ko ba zai tashi ba, amma an tafi a wani karatu. Amma shi wannan idan mun zo mun nassafa shi da gida ne na masu birjin na aƙarabu, waɗannan su ne muke ta gaigaya muku ɗabi'unsu. To dama mun tsaya muku akan cewa su mutane ne waɗanda Allah ya sa ba sa son mutum mai munafurci. Wannan magana haka take, duk mai wannan birjin za ka ga babu abin da yake damun shi a rayuwarsa irin ya ji ka je kana yama ɗiɗi da shi ko kana ya ce ya ce. To ba fa za ku daidaita ba, kuma ba zai fahimce ka ba. Kuma mutane ne dama mun gaya muku suna da surutu bakin gwargwado. Sannan kuma akwai wasu abubuwa da Allah ya ba su, mutane ne masu dabaru, suna da dabara, Allah ya halicce su da dabara. Irin mutanen da a cikin maganar kama sai su samu abinci a cikinta, gashi kai magana ne kai a cikinta, amma da za su zauna da kai to sai su ci abinci a cikin wannan maganar taka. To saboda haka shi kanshi baki sai ka dinga yi kana iya mushi, domin Hausawa sun ce ciki ba don tuwo kaɗai aka yi shi ba. Akwai mutumin da a cin amana da yake faruwa yanzu a cikin al'umma, to saurin yadda da mutane akan kowanne lamari ka zama baka da sirri akwai matsala. Duk yanda za ta je ta dawo ya zama akwai wani abu naka da wani bai sani ba, saboda mutane mutum sai Allah. To don saboda haka waɗannan mutane mutane ne masu dabaru da yawa, kuma mutane ne wanda suna yawan samun kuɗi masu sunan, ko kuma masu sunan da harafin yake kamawa, suna yawan samun arziki. Sannan kuma gida ne shi birji ne na arziki, duk wanda yake da birjin za ka ga yana yawan samun kuɗi, sai dai kuma za ka ga yana yawan yin asara. Wasu lokuta da yawa za ka ga yana yawan tara kuɗi, amma kuma za ka ga yana yawan faɗawa asara sosai. Sannan kuma suna da wani hali, idan suka zo za su yi abu sai su faɗa wa abun kai tsaye, irin abun nan da za ka ga babu wani tunanin me zai je ya dawo, ko nawa ne kawai in ya zo zai yi abu kawai zai afka kan abun ne. Ka san akwai mutanen da in kai shawara da su, wasu ma sun je sun gaya wa matansu, in matan sun ga dama su yi, in ba to su masu wannan birjin ba ruwansu. Yanzu yanzu ka zo musu da abu kawai saka ga cewa wannan abun ya kwanta musu a rai, yanzu za su faɗa. To wai saboda afkawa ma cikin irin waɗannan abubuwan da masu birjin suke yi, to shine sai ya ce wannan abun yana jawo musu samun nasara a cikin rayuwarsu. Saboda akwai abin da wani abun samu ne, amma kuma in ka tsaya tsoro ka yi ba ka yi ba sai samun ya zo ya wuce ka. To sai da haka lalle su fa waɗannan ba su da tsoro, duk abin da suka tashi kai tsaye ma suke afka shi. To sannan bayan haka kuma mutane ne waɗanda sun ƙware akan abubuwa kuma ba sa tsayawa kan abu ɗaya. Akwai irin mutanen da aka ji an ce ai kwakwalwarsu su kaɗai su gyaran wuta, su gyaran mashin, su gyaran janareto, su je su yi awo, saya da sayarwa duka. To shi mai wannan birjin abubuwa da yawa yana jefa kanshi inda Allah ya kawo sa'a kawai shi kenan. Sannan kuma mutane ne waɗanda yake su akan al'amari da za su karanci abin da ya gabaci kamar harkar lafiya, to nan ma suna da ƙwarewa sosai. Saboda harkar lafiya a gurin masu wannan birjin na aƙarabu, to mutum ko karatun likita ya yi, to magana na gaskiya za ka ga nan da nan, saboda shi ba a nuna mashi abu sau biyu. Allah ya musu wata irin fikira ga su da dabarar tsiya. Sannan ko bayan haka mutane ne waɗanda suke suna iya bincike ko intelligent bincike, kamar irin abin da ya shafi irin bincike irin na ƙwaƙwalwa wanda ake juya shi ya zama kamar maths. To waɗannan mutane ne waɗanda sun iya lissafi, bayan iya lissafin kuma sun iya bincike kan al'amari, shi yasa za su iya zama intelligent. Sai da haka masu wannan birji na ƙarabu, wannan kaɗan daga cikin dubu da muka ɗan tsatsamo, saboda abin ba wai gaba ɗaya ake ɗaukowa ba, muna yi ne don Allah ya taimake mu a sanadin faɗan da muke zama ko da mutum biyar biyar ne a kowace rana suna ƙaruwa da irin abin da muke faɗa, domin in har sun kiyaye ɗin, to insha Allah wannan abu ilimi ne ba ƙarya ba ne, kuma Allah zai ba su sauƙi a cikin rayuwarsu. Saboda haka za mu dakata a nan.
Sai kuma idan Allah ya kai mu karatu na gaba, idan da masu tambaya, to sai su samu su tambaya kan abin da ba su gane ba. Domin idan Allah ya kai mu gobe, za mu shiga cikin burji na gaba wanda yake shi ma da irin nashi baiwan da irin kuma nashi abubuwan da Allah ya masa. Sai kun ji mu ko kuma sai mun ji ku, da wanda ya ga bai fahimci wani abu ba sai ya kira insha Allah.